Salamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So. Kashi na 27 wanda Bilkishiyo ta rubuta. Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga masu son a karanta musu littafi ko kuma ɗaukan nauyin labari, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kulawa sosai Suwaid yake samu a wajen kowa, sai dai har yanzu yana da damuwa sosai ganin ya kasa takawa. Wani lokacin haka zai zauna shi kaɗai ya ta kuka, duk da matansa kowacce ƙoƙarinta ta ɗebe masa kewa. Abdul da Musti duk sun koma, yayin da ya Umar da Usman ma suka tafi. Kowa dai ya watse daga iyaye sai Suwaid da matan shi. Addu'a kuwa kowa yi masa yake, shi ma ba a bar shi a baya ba, sam baya hana idanunsa bacci yake, ya koma ga mahaliccinsa ko da yaushe yana kai kukansa. Suna kwance shi da Safuwa suna bacci ya farka kamar an mintsine shi. Duba ɗakin ya yi ciki da waje ya soma yi a tsorace. Ganin dai har yanzu ba a kan titi yake ba ya sauke ajiyar zuciya. Rufe ido ya yana tuna yadda suka bubbuga masa ƙarfe cikin rashin imani. Ya buɗe da sauri ya kai hannunsa yana tafa ƙafafuwan shi. Sai da ya dawo hayyacinsa ne ya ji ƙafafuwan nasa suna motsawa. Cike da mamaki ya sake motsa ƙafafun, ya ji sun motsa. Da sauri ya miƙe daga kan gadon ya sujjada yana godiya ga mahaliccinsa. Ya daɗe kafin ya miƙe ne ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya dawo ya soma jera nafilfilu ta godiya ga mahaliccinsa. Sai da ya ji an soma kiran sallah asuba Safuwa na iya tashi ta riske shi ya koma ya kwanta. Yana rufe ido kuwa ta farka da addu'a a bakinta sai murmusawa take saboda mafarkin da ta yi cewa Yaya Suwaid yana takawa da ƙafafuwan shi. Kallon ƙafafun nasa ta yi ta tofa masa addu'a ta wuce toilet. Alwala ta yi ta tayar da sallah sai da ta idar ta zo ta soma tada shi. Ƙin tashi ya yi kamar baya jin ta. Jijjiga shi ta soma yi amma ya biris da ita. Murmusawa ta yi tuno da abin da ya ce mata jiya. A hankali ta kai fuskarta zuwa wajen hancinsa. Numfashinsu ya fara haɗuwa. Buɗe ido ya yi yana jiran ta yi masa kiss. Ganin haka ita kuma ta miƙe da sauri. Haɗe rai ya yi ya juya kawai da kanshi. Amirul Ƙalbi ka tashi, please lokaci na tafiya. Banza ya yi mata. A hankali ta zauna a gefen gadonsa ta kai hannu ta juyo da shi, sai dai sam ya ƙi kallonta sai fuskarsa ma da ya sake tamkewa. Ka yi haƙuri ta faɗa a hankali, amma yadda kuka san da dutse take magana. Ta san in har ba abin da yake so ɗin ta yi ba, ba kwanciyar hankali. Kawai ta kai bakinta cikin nashi, abinka da mai jiran Kiristin ya jona suka soma. Ita ta soma janye shi ne, ta jawo mai kujerarsa ta taimaka masa ya hau ta tura shi zuwa toilet. Alwala ta yi mishi sannan ta fito da shi ya yi sallah. Sam bai yarda kowa ya gano yana takawa ba. Sai dai kowa ya ga canji a tattare da shi. Sam ya daina damuwa sai murmushi kawai yake. Har tsayin sati ɗaya ba wanda ya san ya soma takawa, amma Zee ta soma zargi don kalar abubuwan da yake sun soma ba ta tsoro. Yana zaune shi kaɗai ne ya ce bari dai ya ba kowa na gidan mamaki saboda lokacin dama na breakfast ne. A hankali ya miƙe ya fice ya tafi babban falo. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Safuwa sai da ta ƙware ganin abin kamar a mafarki. Zikan ba ta ji komai ba sai farin ciki don dama tana zargin ya fara takawa Kawai yana raina mata hankali ne. Mami kan mutuwar zaune ta yi yayin da Ummi da Girani har rige-rigen nufarsa suka yi. Rungume shi suka yi gaba ɗaya yana dariya suka ƙarasa ciki. Sai da aka gama breakfast ne ya fayyace musu komai, sannan ya nemi taimako a wajensu da kada su faɗa wa su Sayid, ya fi son su ma ya ba su mamaki. Farin ciki sosai kowa yake yi, suka yi ta godiya ga Allah maji roƙon bayi. Kwana 2 suka ƙara, Suwaid ya takura sai sun tafi gida. Mami ta ƙi don ta lura da matan nasu har yanzu budurwaye ne. Ba don ya so ba ya ba su sati ɗaya, amma sam Mami ta ƙi yarda sai dai sati 2. Ba yadda ya iya, dole haka ya haƙura ya bar su. Lokacin da suke drama, Safuwa na zaune tana masa dariya, hakan kuma ba ƙaramin ƙona mishi rai ya yi ba. Gyara sosai ake musu gaba ɗaya daga Safuwa Zi, su duka sun yi wani irin fresh da su. Duk yadda ya so ya dinga ganin su haka abin ya faskara. Yau ya zo ya samu Zi ne a kwance tana chatting, murmusawa take abinta. Ba zato kawai ta ji mutum a kanta, a tsorace ta ɗago, ya ƙwace wayan ya ajiye a gefe ya soma binta da wani irin kallo. A tsorace ta soma ƙoƙarin ture shi amma ta kasa. Da ƙyar ta daure ta ce, "Baby please, ka ƙyale ni fa, kar mami ta zo." Na ƙyale ki fa kika ce, me yasa? Wai ba kwa jin tausayi na ne? Sai me to idan momin ma ta zo ta same mu a nan? Ai na ga matata ce. Ƙoƙarin zame rigar ta ya soma yi, ta yi saurin riƙe hannun shi. "Baby no please, ba zan iya ba." Banza ya mata ya ci gaba da abin da ya ga dama, sai jiyo muryar mami ya yi. Kamar zai yi kuka ya miƙe ya je ya buɗe yana ƙoƙarin fita, mami ta make shi a ƙeya. Yana ƙunƙuni ne ya wuce gurin Girani, sai mita yake shi kaɗan shi. Ganin ba za ta kula shi ba ne ya miƙe ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. Yana fita ne suka haɗe da Rilwan abokinsa, ya zo ya yi masa jaje. Rungume juna suka yi cike da farin ciki da ƙaunar juna. Lallai aboki, kawai sai na ji labarin ɓatanka, cewar Rilwan yana ƙoƙarin sakin shi. Ka bari aboki, wallahi na yi nadamar shan giya. Giya masifa ce, ta dalilinta ne na kusa mutuwa. Na san da ban sha ba, a lokacin na waɗancan yaran ba su isa su yi min komai ba. Jan hannunsa ya yi suka wuce site nasu, don maganar tasu ba za ta yiwu a tsaye ba. A falo ne suka zauna, suka sake gaisawa, sannan Suwaid ya yi masa bayanin dukkan abubuwan da suka faru. Na sosai Suwaid ya yi mugun bashi tausayi, inda nan take nadama shi ma ta shige shi. Na sosai ya dinga da na sani akan abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Bai taɓa tunanin abu irin haka zai same su a rayuwa ba. Shin me yasa ne suka yi watsi da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa, "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Kar ku ɓoye gaskiya a kan ƙarya, ku take gaskiya alhalin kuna sane. Riƙo hannun Rilwan Suwaid ya yi a sanye ya ce, "Aboki, wannan shi ne lokacin da ya dace, ya kamata mu tuba mu koma ga Mahaliccinmu. Tabbas daga Allah muke kuma gare shi ne za mu koma gaba ɗayanmu. Mun kasance muna saɓa mai, muna shan giya bayan ta kasance haramun ne, muka take gaskiya. Za ka iya gaya min sallah nawa ne ba ka yi a kan lokacinta? Ko za ka iya faɗa min nawa ka manta ba ka yi ba bayan ka farfaɗo daga mayen giya? Ka tuna fa farkon hisabi a wajen Allah ranar ƙiyama ita ce sallah. Sannan aboki, kada mu sake mantawa da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ka nemi taimako da haƙuri da sallah, don tabbas ita mai girma ce a kan masu tsoron Allah. Shin me yasa mu ba za mu kasance masu tsoron shi ba? Anya ba mu kasance masu butulci ba? Ka faɗa min, mai muka nema muka rasa? Shin dan ina da kyau, kuɗi, ilimi?
Shi ne na fi wanda yake kwana a bakin titi ko wanda cin yau da na sha da na gobe ya gagare shi? No, ba haka ba ne ba, haƙiƙa babu wanda ya fi a wajen Allah sai in ya kasance ya fi tsoron shi. Zuwa lokacin hawaye sosai Suwaid yake, yayin da shi ma Rilwan ɗin hawayen yake sosai. Sake ƙanƙame hannunsa ya ci gaba da magana da raunanniyar muryarsa. Aboki, za ka mutu, zan mutu, yaushe duka babu wanda ya sani. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya san lokacin da za mu mutu. Idan muka mutu ba mu tuba fa, me kake tunanin zai kasance makomarmu? Lokacinmu ne yake tafiya, wanda da yawa mun yi watsi da hakan, mun shagala da neman duniya ba lahirarmu ba. Na yi nadama, na yi nadama kuma na shiryu. Insha Allah kuma zan ci gaba da roƙon Allah masu hali irin namu Allah ya ganar da su. Dama an ce kai baka isa ka shiryar da kanka ba sai sanda Allah ya shirye ka. Alhamdulillah, ni dai yanzu Allah ya shirye ni, zan kuma koma gare shi na nemi lahirata. Ka yafe min aboki, na cuce ka, na cuci rayuwarka. Ta dalilina ka tsoma rayuwarka ka faɗa shaye-shaye. Ban kasance aboki na ƙwarai ba, da ban baka shawarar da ya dace da rayuwarka a wancan lokacin ba. Na sa ka a wannan harka. Na gode da tunatarwarka, insha Allah daga yau na daina shan giya. Saboda babu wanda ya san me gobe za ta haifar. In kai ne yau kuma tabbas ba kai ne gobe ba. Murmushi Suwaid ya jawo shi a jikinsa suka sake hugging ɗin juna, a hankali ya ce, "Ka daina tuna min da abin da ya wuce, Allah ya riga ya ƙaddara mana hakan a rayuwa. Na yafe maka har zuciyata, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amin, cewar Rilwan. Hira suka yi kamar ba gobe kafin Rilwan ya masa sallama ya tafi. Zama yana tunanin rayuwa da tunanin yadda zai shawo kan Musti da Abdul su bar wannan rayuwar saboda hanyar da suke kai ba mai ɓullewa ba ce. Gajiya ya da zama ya miƙe ya ɗauro alwala ya zo ya buɗe Alƙur'ani mai girma ya ci gaba da karatunsa cike da tsantsar jin daɗi da kwanciyar hankali. Kiran sallar magariba ne ya sa shi rufewa ya wuce masallaci. Sai bayan sallar isha ya dawo ya shiga cikin gida domin ya yi dinner. Har aka gama ba wanda ya kalla cikin Zee da Safuwa, ya tashi ya fice abinsa. Part nasu ya koma ya nemi waje ya kwanta. Ƙarar da wayarsa ne ya sa shi ya janyo wayan, murmushi ya sake ganin Sayid ne ke kiran shi, cike da so da ƙaunarsa ya ɗaga. Hira sosai suka sha, Sayid na ta bashi labarin mafarkin da ya yi da shi, wai ya taka ƙafan shi. Shi kuwa sai dariya yake masa yana cewa yana nan da yadda suka bar shi. Sun daɗe ne kafin suka yi sallama kowa ya kwanta. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah, har an gama yi wa su Safuwa gyaran da ake musu. Kowacce kuma an je an taya ta ta gyara part ɗinta saboda ƙura. Yau aka kira mai ƙunshi ta tsantsara musu saboda gobe ne za su koma gidansu. Tsayawa faɗin yadda suka yi kyau sosai ma ɓata lokaci ne. Duk kuwa inda ya kasance su Safuwa ko Zee sun zauna, to dole ne idan suka tashi su ajiye tsaraba ta ƙamshi a wajen. Har lokacin kuma Suwaid zuba musu ido kawai yake. Washegari aka tara su su duka aka yi musu nasiha sosai, musamman ma Suwaid a kan adalci su kuma zauna lafiya. Ƙarfe 2 daidai ne bayan sun gama lunch. Ya ɗebe su gaba ɗaya a mota suka wuce. Safuwa na baya abinta, haka ya ba ma Suwaid daman ƙare mata kallo kamar zai cinye ta. Zee kuma ana gaba, kai ya ƙara girma, ita ba ta yarda ba wai amarya. Ba komai ya sa Safuwa zaman baya ba illa alƙawarin da ta ɗaukar ma kanta ko ma me zai faru ba za a dinga samun matsala daga gare ta ba, sai dai in ma matsalar ce a samu daga ɓangaren Zee. Haka dai har suka isa gidan. A babban falo ne suka zauna saboda ɗan gajiya. Sai da suka nutsu ne Suwaid ya yi musu nasiha kan zaman lafiya don yanzu baya son tashin hankali. A nan kuma ya zayyana musu Zai na ma kowa kwana bibbiyu, sannan girki a haɗe za su dinga yi, inda mai magana kuma sai ta yi. Zee ce ta soma magana, ita kowa ya yi girkinsa tunda yana da kicin. Tambayar Safuwa ya yi, ta nuna masa ita ma ba ta da zaɓi, da abin da ya ga ya dace a shirye take da ta bi umarninsa. Hakan da ta yi sosai ya yi wa Suwaid daɗi, ya kuma ƙara mata kyakkyawan matsayi a zuciyar shi. Kar Zee ta ji wani abun kawai sai ya amince da buƙatarta. Kallon Safuwa ya yi da ta miƙe za ta tafi part ɗinta. Ya ba ta makullin mota da wayoyinsa ta tafi da su, saboda da ita ne zai fara tunda ita ce uwar gida. Cike da ladabi ne ta tsuguna ta karɓa, ta wuce part ɗinta cikin nutsuwarta da takunta mai matuƙar jan hankali. Suwaid kan bin ta yi da kallo, yana ayyana abubuwa da dama a ran shi, sannan ne ya juyo ya kalli Zee, cikin muryarsa ne mai daɗi ya ce, "Ƙarfe 5 za mu shiga wajen su ɗan uwana. Ki tabbata kin shirya a kan lokaci, kin ji my own." Shigewa jikinsa ta yi da wani irin muryarta ta ce, "To insha Allah baby." Shafa kanta ya yi ya zame ta daga jikinsa ya miƙe gudun matsala. Marairaice masa ta yi kawai ya pecking ɗinta a kumatu ya bi bayan Safuwa. A hankali ita ma ta tattara duka abubuwanta ta wuce part ɗinta, tana mai jin wani irin farin ciki wanda ita kanta bata san dalilin hakan ba. Tana shiga ne Hafsat ta kira ta, ta yi ta ba ta sirri na zama da kishiya. Shigan ɗaki da ya ne ya jiyo ta a toilet, murmusawa ya yi, don har ga Allah komai nata burge shi yake. Yana matuƙar godiya da Allah da ya ba shi ita a matsayin mata. Miƙewa ya a hankali ya isa ƙofar toilet ɗin. Jin an soma taɓa handle ɗin na ƙofar ne a hankali yadda ba za ta jiyo ba, sai dai da ya ji a rufe, cike da haushi ya koma ya zauna yana jiran fitowarta. Ba a ɗau wani lokaci mai tsayi ba ta fito, daga ita sai pink ƙaramin towel nata da ko cinyarta bai gama rufewa ba. Wani irin kallon ƙurilla Suwaid ya soma binta da shi, ko ƙiftawa baya yi. Idanunta ne suka sauka a kan shi yadda yake kallonta kamar zai cinye ta, nan take jikinta ya soma rawa, tsoro ya kama ta. Juyawa ta yi da sauri za ta koma toilet ɗin, ta tsinkayo muryar shi. "Allah, Allah kar ki soma ko one step ne, in ba haka ba sai ranki ya ɓaci." Cak ta tsaya ta rasa abin da za ta yi kamar munafuka haka ta juyo. Da ƙyar ta soma takawa cikin ɗakin, murmushi ya ci gaba da binta da kallo. Sai da ya san jikinta duk ya gama mutuwa. Tana ƙoƙarin zama a kan stool ɗin mirror ne ya saurin fusgo ta, ta faɗo kan cinyar shi. Da wani fitinanniyar murya ya ce, "Ai na gaya miki in dai ina nan, nan ne wajen zamanki ba a kan kujera ba. Me yasa ba kya jin magana ta?" Ya ƙarasa magana yana ƙare mata wani shegen kallo. Tura shi ta soma yi tana son ta tashi, ya ƙanƙame ta ƙanƙam. Yana ƙarewa lallen da ta sha mai kyau kallo, saboda shi yana bala'in ya ga mace da lalle. Hawaye ta soma yi don tun a mota ta lura da kallon da yake mata, ta san in ba ta yi da gaske ba, ba ƙyale ta zai yi ba. Ɗago da fuskarsa yana ƙoƙarin zame mata towel ɗin nata da baki. Ɗaya hannun nata ta ɗaga ne da sauri ta ƙanƙame towel ɗin nata. Ɗago da idanuwansa ya wanda suka soma canja launi ya kafe ta da su. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa ne don ba za ta jure ganin abin da take hanga a ƙwayoyin idanunsa ba. "Habibi, ka je ka yi wanka, ruwan naka na gama haɗa maka shi," ta faɗa a ɗan tsorace. Zame ta kawai ya yi daga jikinsa ya miƙe ya nufi toilet ɗin yana haɗa ƙafa kamar wani bugagge. Bayansa ta bi da kallo cike da tausayi, sannan ta miƙe ta yi saurin ciro kayanta ta sanya. Zama ta yi a kan stool ɗin ta shafe jikinta da mayuka masu sanyin ƙamshi, sannan ta yi simple make-up ne wanda ta yi kyau sosai. Jar atamfarta ta ɗauka ne mai ratsin baƙi da ta sa ya yi mugun amsar jikinta. Turaren humra masu daɗi ta shafa, Sannan ta yi wanka da turare ta miƙe don gyara kan miro ɗin nata. Tana ƙoƙarin fita Suwaid ya fito daga wanka ɗaure da towel a ƙugun shi. Jiyowa ta yi tana kallon shi yana ɗagowa ta saukar da kanta ƙasa. A kunyace da siririn shagwaɓaɓɓen muryarta mai birkita mata lissafi ta ce, "Girki zan je in ɗora maka." Allah kaɗai ya san yadda maganar tata ta shiga cikin ƙoƙon kanshi. Daurewa ya ce, "Sai ki bari in kin gama sauke nauyin da ya rataya a kanki." Nauyi ta nanata da mamaki ya ce, "Eh." Yana binta da wani mugun kallo yana lashe leɓɓan shi. To wane nauyi kenan kake magana? Ta sake tambaya. Ya ce ba wani abu nake nufi ba, ina nufin ki gama shirya ni tukunna. Ya amsa nan take. Ganin Suwaid da gaske yake maganan ne ya sa ta dawo ba don ta so ba. Zama ya a kan stool ya miƙa mata towel ɗin da yake tsane kan shi. Karɓa ta yi cike da kunya ta soma goge masa jikin shi. Sai da ta gama tsaf ta ajiye towel ɗin a gefe ta ɗauko mansa ta soma tunanin ta yaya za ta soma shafa mishi. Ƙin kula ta ya tsare ta da ido. Ganin ba ta da zaɓi kawai ta soma shafa masa kanta a ƙasa. Sai da ta shafe shi da ko'ina a mai. Janye hannunta ta yi daga jikin shi ta rufe man tana ƙoƙarin ajiyewa ya saurin riƙo hannunta amma bai yi magana ba. Ɗagowa ta yi tana kallon shi ya nuna mata ƙirjin shi yake cewa ba ki shafa min a nan ba. Rawa jikinta ya fara tana ƙoƙarin ƙwace hannunta amma ta kasa. Ɗagowa ta yi ta ga fuskarsa a haɗe. Don haka kawai ta lakato man ta rintsa ido ta soma shafa masa a hankali. Lumshe ido ya yi ya ja numfashi don sosai yadda take shafa mai ɗin ya tafiyar mai da imani. Buɗe ido ta yi ta tsaya kallon shi yadda yake lullumshe ido ne ta gane ba ƙaramin daɗin hakan yake ji ba. Janye hannunta ta yi a kunyace ta wuce wardrobe. Rasa me za ta ɗauko masa ta yi. Ta juyo tana kallon shi cikin alamar tambaya. Murmusawa ya da wata irin muryarsa ya ce, "Kin san kayan sawa na ai tun a gida." Baƙin singlet da baƙin short ne ta ɗauko ta kawo mishi. Ya ƙi karɓa a dole, wai ita za ta sanya mishi singlet ɗin. Kawai ta iya sa mai, ta gudu ta bar shi. Ɗaukan kayan shi ya sa yana faɗaɗa murmushin shi yana cewa lallai kam yau ba zai iya ƙyale ta ba. Mayukan gashinsa ya ɗauka ya feshe jikinsa da tsadaddun turare, ya jona earpiece nashi a kunne, ya fito falo. Ajiye earpiece ɗin ya yi a gefe, ya tada sallar la'asar. Da ya idar ya nemi waje a kan three-seater ya kwanta. Ya kunna waƙa ya lumshe idanu yana ji. Tana haɗa komai na girkin nata ne ta fito don yin sallah. Kallonsa ta yi a tunaninta ma bacci yake. Ta daɗe tana kallon shi kafin ta je ɗaki. Ta yi sallah ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama ne ta juye a warmers ta ajiye a ƙaramin dining mai four chairs da ke a ɗakinta. Juice ɗin kuma cikin firij ta bar shi. A gajiye ta fito ta kunna TV ta zauna a kujera tana kallon program a Arewa 24. Tunda ta fito yake binta da kallo ganin ta ƙi kallonsa ya miƙe ya shiga ɗaki ya ɗauko mata baƙin hijab nata ya dawo. Miƙa mata ya yi ya kashe tibin ya ce ta tashi su tafi. Sanyawa ta yi suka rufe part nata suka wuce. A parking lot ne suka haɗu da Zee suka wuce gwanin burgewa suka tafi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Makahon So wanda marubuciya Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar koyaushe Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi.
Bisalam, mu kwana lafiya.